Hadithi ne wanda ya ce Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya yi magana wato akan wato da maganar Allah subhanahu wata'ala. Qala Allah ta'ala, irinsa ne ake cewa hadithul qudusi, ba ayan Qur'ani ba ce. Bambancin ta da ayan Qur'ani, ita ma maganan Allah ce, amma ba cikin Qur'ani ba. Allah ne zai faɗa, sai manzo Allah ce Allah ya ce ga abin da ya ce. To shine irin wannan hadithin ana ce masa hadithul qudusi. Yace Allah ya ce ana agana shuraka'i ani shirk. Allah ya ce ni a wadace nake akan a haɗa ni da wani a ce ga shi ku je ku raba. Yace man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i gairi, ya haɗa ni da wani ya ce ga shi ku je ku raba, taraktuhu wa shirku. Allah ce a'a, sai in bar shi da waɗancan abokan tarayya ɗin. Allah ya fi ƙarfin a ce da kai da suwa ne ku je ku raba. Ɗan uwa, ga misali, yanzu a ce kai ma'aikacin gwamnati ne, ka je gida, ka je garinku, sai ka zo da tsaraba irin ta garinku, sai ka zo ma'aikata ka ce oga, ka gaya ma shugabanka, ka ce ga shi da kai da ma'aikata ku raba. Ka mutunta shi ko ka wulaƙanta shi? Eh, ka wulaƙanta shi. Amma tun da oga ne shi, sai ka masa mai lakum dinukum waliya dini. Oga ga naka, ma'aikata kuma ga naku, ko? Amma ka ce da oga da colleagues naka su haɗu su raba, ai cin mutuncinsa kai ai. Ina ji an gane misalin. To sai da za ka yi wani aiki ka ce da Allah da mutane su haɗu su raba, kuma aikin Allah ne ce ma ka yi, kun ga akwai matsala ai ko? Saboda haka a kiyaye. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya fito da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Ɗan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadithin da Abu Huraira ya jiyo daga gare shi, Imamu Muslim ya fito da hadithin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ran tashin alkiyama za a yi gwajin wuta, a gani wuta ta haɗu ko bata haɗu ba. Yanzu mai ƙosai idan za ta yi ƙosai ta soya mai, za ta gutsuro ƙosan farko a jefa a ciki, da shi ake gwadawa ko a gani manya ya zafi ko sai an ƙara azauta. To a ranar lahira haka ake yi. Ba za a ɗauko mazinaci ba, ba za a ɗauko ɗan fashi ba, ba za a ɗauko ɓarawo ba, ba mai sabon Allah za a ɗauko ba, mai riya za a ɗauko. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ya kamata kowa a cikinmu ya ji tsoron wannan abu. Da mai riya ake gwada wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a ɗauko mutumin da ya shahada, ya gwagwarmaya a filin yaƙi har ya mutu. Mutane suna gani ya yi shahada, ashe shi aikin ne na masu shahada, amma niyyar ba Allah yake wa jihadin ba. Allah zai tunatar da shi irin nemomin da ya masa, da Allah ya ba shi dama ya shiryar da shi a cikin addinin musulunci, har ya ba shi daman ya je ya yi aiki mafi girma a cikin musulunci, wanda shine jihadi. To Allah sai tuna masa wannan. Ka tuna da neman da Allah ya maka? Sai ce eh. Ta ina ka gode ma ni'imar? Me kai da ni'imar da aka baka? Sai ce Allah sai ce yayi gwagwarmaya, yayi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. To kasancewar Allah ya san abin da ke zuciyarsa. Kun san babu wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Zuciyarka ya dan uwa, daga Allah sai kai.
Ku kaɗai kuka san abin da ke ciki. Idan ka yi saboda Allah, ai ka sani, ko baka sani ba? Idan ba saboda Allah ka yi ba, ka sani ko baka sani ba? Ka sani. Wannan abun ba ɓoye ba ne. Duk wanda ya abu saboda Allah, wallahi ya sani. Duk wanda ya abu ba saboda Allah ba, wallahi ya sani. Wani ba zai fassara maka ba, kai zaka fassara maka kanka. To anan shine Allah ke fassara masa, tunda su biyu kaɗai ne suka sani, ka san na sani ko? Allah zai ce masa ƙarya kake yi, ka yi ne domin a ce maka ƙaura, domin a ce maka barde, domin a ce maka jarumi, domin a ce maka sadauki, yabo dai irin na jarumai. Allah ce ita ce manufarka. Sai ƙarya kake yi. Allah ce baka yi saboda shi ba. Sai ce ku kama shi, ku je ku gwada wuta da shi. Shi za a fara kawa, shi za a fara tsoma a cikin wuta. Wanda ya jihadi ba saboda Allah ba, da shi ake fara gwajin wuta. Sai a kamo na biyu kuma, malami wanda ya koyo karatu ya koyar, ya koyo ƙur'ani ya karantar kuma ya karanta. Allah sai kawo shi ya tuna masa ni'imomin da ya masa. Sai na baka ilimi, na baka alƙur'ani,